الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأحكمت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 8 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 18 da watan uku, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan wata mai tarin alkhairi da albarka na Ramadan a cikin wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Muna fata wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. Yau za mu tashi darasi na takwas a jerin darussan da muke gabatarwa a cikin wannan sura ta Shura. A jiya mun fassara aya ta 19, faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala: Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyul aziz. Yau da yarda ta Allah Subhanahu wa Ta'ala za mu fassara daga aya ta 20 zauwa aya ta 23 in Allah ya yarda. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu. Alaramma, aya ta 20, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه. ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: Man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthihi, wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah ya ce, man kana yuridu harthal akhirah, duk wanda yake nufi da aikin da yake aiwatarwa yana neman lada a cikin wannan aikin da yake aikatawa, kuma ladar yana fatar Allah ya bashi ita a gobe alkiyama, Allah ce nazid lahu fi harthi, ba shakka za mu yawaita masa a cikin ladarsa, mu taimaka masa game da yin aikin da zai sanya ya samu lada mai ɗimbin yawa, sannan kuma ya dage akan aikata aiki na gari. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala a wannan ayar, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana karantar da mu ababe kamar haka, cewa idan mutum ya ƙudurta a ransa, ya sa a zuciyarsa cewa aikin da yake yi Yana yi ne don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala, ba don wani ba abu na rayuwar duniya. Ana nihin ayyuka sun kashe kashi uku. Akwai aiki da mutum zashi wanda yake aiki ne na rayuwar duniya, bai da alaƙa da shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ta ɓangare in kayi za a baka lada ko kuma in baka ba za a rubuta maka zunubi. Yanzu misalin kamar barci, idan ka kwana, idan mutum ya kwanta ya barci, lada nawa za a rubuta masa? Eh, idan mutum ya hau mashin, lada nawa za a rubuta masa? Idan mutum ya shiga mota, lada nawa za a rubuta masa? Idan mutum ya ci abinci, lada nawa za a rubuta masa? To akwai ayyuka kuma wanda suke shari'a ce ta karantar da yin su, misali sallah, azumi, zakka, ziyarar marar lafiya, kyautata ma iyaye, ciyar da iyali, tallafa ma wanda baya da shi, karatun Alkur'ani, salatin manzon Allah, istighfari, duka wa'annan ayyuka ne da shari'a ta karantar. To idan mutum ya yi ɗaya daga cikin nagartattun ayyuka don neman yardar Allah, ba don a ce wane yana yi ba, ko don a yaba sa, ko kuma don ya birge mutane, Allah ce nazid lahu fi harthihi, alƙawali daga gunmu in ji Allah, Allah ce za mu yawaita masa ladarsa ta hanyar mu sauwaƙe masa yin aikin alkhairi domin ya samu ɗimbin lada mai yawa. Allah ya dacar da mu. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ɗan annabin Allah, ɗan Annabi Adam, idan ya yi aikin alkhairi, Allah yana rubuta masa lada 10 ne. Idan mutum ya yi alkhairi, za a ba shi lada 10 ne, Allah kuma zai linka masa a iya gwargwadon niyyarsa zuwa 700 zuwa 7,000 ila adhafin kathira. Ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana linka lada da wanda shi Allah ya ga dama. Allah yana dubin zuciya ne, kamar da ya tabbata a hadisi cewa inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila a'malikum wa qulubikum. Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya dubi zuwa ga kamarka, ya ganka wai kai mai jiki ne ko ramamme. Allah baya dubin kalar kayan da ka sanya. Allah baya dubin kalar mota da kake takawa. Allah baya kallon kalar gidan da ka gina. Ubangiji baya kallon kalar mata da ka aura. Ubangiji yana dubawa ne zuwa ga me kake aiwatarwa, wane irin aiki kake aikata. Shin aikin da zai sa ka samu yardar Allah subhanahu wa ta'ala ne? Kuma Allah yana dubin zuciya. To ka yi aikin da yake sa mutum ya samu yardar Allah, to da wace niyya ka yi? Shi yasa annabin rahma Annabi Muhammad ya ce innamal a'malu bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Aiki ɗan Annabi Adam bai yi sai da niyya, kuma kowane mutum da abun da ya kudurta a zuciyarsa. Sai Annabi ya buga mana misali a hankalce, ya ce faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Wanda ya bar garin Makka ya zo garin Madina, ko ya bar duk inda yake ya zo ya yi hijira don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma koyi da annabin Allah, to fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, Allah zai ba sa ladar hijirar da ya yi, kuma za a ba shi ladar koyi da ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka karanta Alƙur'ani dan Allah, dan neman yardan Allah, sai Allah ya baka lada. Idan kawa manzon Allah salati dan neman yardar Allah, sai Allah ya baka lada. Idan kai istighfari dan neman yardar Allah, sai Allah ya baka lada. Idan ka ziyarci marar lafiya, ka sada zumunta, ka tausaya ma wanda ke cikin halin ha'ula'i, ba dan a ce wane yana yi ba, ka yi ne ibtigha'an liwajhillahi, dan neman yardan Allah, wallahi Allah zai baka lada. Sai ce man kanat hijratuhu lid-dunya, duk wanda kuma ya hijira dan duniya, dan dai ya samu wani abu na rayuwar duniya, aw imra'atin yankihuha, ko wata matan da yake son ya aura, ka tafi ne don wani entere, zaka karanta Qur'ani dan a ce ka ai wani na da zaƙin murya, zaka zo kai wa'azi a ce ka ai wani ya iya gamsar da al'umma, zaka kai ziyara ne a likita don a ce ka ai wani yana da ƙoƙarin ziyarar asibiti. Inda wannan manufar kai, annabin Allah ce fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, Abin da ka kudurta ne kawai za ka samu. Za a yi cece kuce ne a faɗa, amma ladan kan wallahi Allah ba zai baka ba. Shi yasa a nan ana karantar da mu cewa ‘yan uwa, duk abin da za mu yi wanda cikin abin akwai neman yardan Allah a ciki, to ka yi don Allah shi shi kaɗai, kada ka yi don neman don ka birga mutane. Wa ma za ka birga a duniya? Duniyan nan ko da ka birga mutum 1000, wallahi la'azin 1000 haushi kake ba su. Ka sani ko baka sani ba, da za ka birga mutum 1000 a ce suna yin ka, suna jin daɗin ka, mu'amala da kai, akwai wasu 1000 daban wanda su in suka ganka kai haushi suke ci. Ridan nasu ghayatul la tudrak, cewa kowa sai ka birga sa, sai ka masa abin da zai ƙayatar da shi. Wallahi annabin Allah ma Allah bai bashi wannan damar ba, dan a dangin manzon Allah an samu masu adawa da annabin Allah har ya kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun fahimta? To Allah ce man kana yuridu harthal akhirah, duk wanda yake yin aikinsa don ya samu lada a gobe alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
illa man atallaha Ranar dukiya da 'ya'ya ba ta amfani, ba wanda zai zo ya yi belin kansa da dukiya, ba wanda ɗansa zai je ya tsaya gaban Allah ya yi belinsa. Allah ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya tsarkakakkiya wadda babu shirka da riya a cikinta. Na daga cikin shirka jama'a shine kai aikin alkhairi don a yaba ka. Yin aikin alkhairi, aikin da Allah ne ya ce aiwatar, sai kai wannan aikin dan dai a yaba ka, to wannan shirka ce, Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce wa man kana yuridu harthad duniya, duk wanda yake son shi yana nufin watan abin da yake yi na lada na alkhairi yana yi ne don ya samu duniya, don a yaba sa, a dinga ambatansa, ana cewa wane yana da ƙoƙari, ai wane yana yi, ai wane kaza, wane kaza, wane kaza, baya nihin lahira a cikin abin da yake yi. Allah ce nu'tihi minha, za mu bashi kaɗan daga wannan rayuwar ta duniya. Abin da yake son na duniyar Allah ce kaɗan za mu basa, iya abin da Allah ya ƙaddara masa ne zai samu. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanatil akhiratu hammuhu, duk wanda ya zamanto lahira ce manufarsa, yana aiki ne don ya samu dacewa da gidan aljanna a gobe alkiyama, to sai Allah annabi ke cewa Ubangi subhanahu wataala jama'a Allahu amrahu, Allah zai tattara masa al'amarinsa, duk abin da ya sawa gaba a rayuwa Allah zai bashi nasara. Allah subhanahu wa ta'ala jama'a Allahu amrahu, Allah zai haɗa masa al'amuransa. Sai ce wa atatuhu duniya wa hiya raghiba, duniyar za ta zo masa tana mai buƙatuwa gare sa, ba shi yake da buƙatar da duniya ba, ita take masa, sai zama to yana gudu ne duniyar tana bayansa. Sai ce amma wa man kanat duniya hammuhu, wanda ya zamanto shi dai kawai duniya ya samu ya tara, ya gina gidaje, ya auri mata, ba tunanin alkiyama a zuciyarsa. Duk da gina gidaje da auren mata ba laifi ba ne, amma shi ya gurin ya tara dukiya, a ce ai wane ya fi kowa kuɗi, wane ya fi kowa gidaje cikin Tawa, wane ya fi kowa taka babban mota. To manzon Allah yake cewa farraqa Allahu amrahu, sai Allah ya raba masa al'amura. Sai ga gashi na ta nema amma babu kwanciyar hankali tare da shi, babu natsuwa, babu sukuni. Sallar ma wallahi ba zai ba cikin kwanciyar hankali, sallan ba zai iya ba cikin natsuwa. Ya zauna da iyalinsa, ya zauna ya hira, a yi raha, tana kallonsa yana murmushi, ba zai samu ba. Sannan kuma annabin Allah ke cewa duniyar ba za ta zo masa sai iya abin da Allah ya rubuta masa. Amma wancan mai imanin duniyar ita ke neman sa, shi kuma mutumin wanda ya sai duniya gaba shi ke neman duniyar, kuma ba zai samu komai ba sai abin da Allah ya rige ya rubuta masa a rayuwa. To jama'a, wa man kana yuridu hartha duniya, duk wanda ya zamanto shi kawai gurinsa watan duniya ce, duniya ce, to Allah yake cewa za mu ba shi kaɗan daga cikin abin da muka rubuta masa. Wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah ya ce a gobe alkiyama idan aka tashi kiyama, Allah ya haɗa mutanen farko da mutanen ƙarshe, aljannu da mutane. Allah ce malahu min nasib, baya da wani sakamako, baya da wani ladar aikin da ya aiwatar, domin duk abin da ya yi a duniya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa an yabe sa. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa akwai wasu mutane guda uku, akwai wasu mutane guda uku da su Allah zai fara hura hutar jahannama, Allah ya kare mu. Mutum guda uku Allah zai fara sanya su cikin wutar jahannama kafin a sanya kowane irin nau'in kafiri. Na farin, Allah zai sa a zo da malami ma'abuci Alƙur'ani, sai Allah ya ce da shi, tuna ni'imar da ni Allah ne maka a rayuwa. Sai ce, Allah ka bani ƙur'ani, a cikin al'umma ana girmama ni, abinda ake sayarwa da kuɗi mai tsada in na je ni za a yi min rahus, za a yi min alfarma a sayar min da kuɗin da bai kai sa ba. Warin babana mahaifina, warin mahaifina in ya gani yana girmama ni dalilin Alƙur'ani. In na magana ana saurare, alfarma ta ko ina ina da ita. Sai Allah ya ce, to ilimin da na baka, wani aiki ka aiwatar da shi? Ya ce, ya Allah, mun karanta Ƙur'ani, mun taiwa mutane wa'azi. Allah ce, na ji haka ne, ka yi wa'azi ka karantar, to don wa ka yi? Allah sai ya ce wa Allah, ya Allah, na yi ne don neman yardarka. Sai Allah ya ce da shi, kazabta, wallahi ƙarya kake yi. Kai da jin Allah ya ce kazabta, ka san duk duniya ba wanda ya isa ya mina zance ya zama to gaskiya. Allah ya ce kazabta, ƙarya kake yi. Sai Allah ya ce kayi ne dan a ce wane makaranci ne, wane ya iya, wane kaza, kuma tuntuni an riga an faɗa a duniya. Sai Allah ya kirayo mala'iku ya ce ku kai min shi jahannama, Allah ya kare mu. Sai Allah ya sa a zo da mai kuɗi. Sai Allah ya ce, Alhaji, tuna ni'ima da ne maka. Ce, Allah, tabbas ka min ni'ima, ka bani kuɗi, na gina manya-manyan gidaje, na sayi manya-manyan motoci, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah ya ce, to me kai da kuɗin da na baka? Sai ce ma Allah, mun gina masallacin ne, mun gina makarancin ne, mun tura wasu umara, mun tura wasu aikin hajji, mun sai ƙur'ane mun raba, mun yi kaza, mun yi kaza. Sai Allah ya ce, na ji kayi, to don wa kayi? Sai ce wa Allah, na yi ne don neman yardarka. Sai Allah ya ce, kazabta, ƙarya kake yi, kayi ne don a ce wane akwai ƙoƙari gare sa, ai wane ya fi masu kuɗin kaza, ai wane yana yi, wane kaza. An riga an faɗa tun duniya, ba lada. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku kama su kai shi jahannama, Allah ya kare mu. Sai a zo da na uku, shine wanda ya je wajen yaƙi. Sai Allah, wanda ke da ƙarfi, sai Allah ya ce da shi, wani tunan nema da ne maka? Ce, Allah, ka bani ƙarfi, muna gwabzawa, mun yi kaza, mun yi kaza. Sai Allah ce, mun ji, dan wa kai? Ce ma Allah, mun je wajen yaƙi, mun kashe kafirai, mun yi kaza, mun yi kaza. Sai Allah ce, na ji kayi, dan wa kai? Sai ya ce wa Allah, Allah, na yi ne dan neman yardarka. Sai Allah ya ce, kazabta, ƙarya kake yi. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku kama su kai shi jahannama. Annabin Allah ya ce wa'annan mutanen guda uku su ne tushen hutar jahannama wanda za a kunna wutar da su, Allah ya kare mu. Kaga ashe matsalar ka yi aikin Allah ba don Allah ba, to wallahi gwara ma kar ka yi. Duk aikin da Allah ya ce ka yi, in dai za ka yi ne don a ce kana yi, malam, haƙura da wannan aikin, wallahi babu alkhairi a ciki. Gwara ka zauna ba ka yi wannan aikin ba, shine wanyewan ka lafiya a gaban Allah. Allah ka arzita mu da ikhlasi a cikin ayyukanmu. Ya Allah, duk abin da za mu yi don a yawa mu, Allah ka hana mu yin wannan abun. Allah ka ƙara mana ikhlasi a zukatanmu. To Allah yake cewa wa ma lahu fil akhirati min nasib, a gobe alkiyama baya da wani sakamako, ba wata lada da Allah zai basa. Daman yayi ne don a ce yana yi, kuma an riga an faɗa, shikenan al'amarin ya ƙare. Ire-iren waɗannan bayanin jama'a, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sha maimaita su cikin Ƙur'ani don jan hankalin al'ummar Annabi Muhammad. Allah yana yi don Allah yana son mu da alkhairi. Na daga cikin abin da Allah yake faɗa a Suratul Isra'i, Allah ya ce, man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u.
العاجلة أجلنا له ما نشاء
Ajjalna lahu fiha ma nasha'u.
عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha.
جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata, wanda yake yin aiki don neman mai gaugawa don ya samu duniya ba don ƙiyama yake yi ba, Allah ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, za mu gaggauta basa abin da yake neman a duniya gwargwadon abin da musu Allah maka ga dama, ba gwargwadon abin da yake buƙata ba. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Sannan Allah ce a ƙarshen al'amari idan aka wayi gari kiyama, Allah ce za mu danna sa cikin wutar jahannama yana abun zargi kuma wulaƙantacce. Allah ya kare mu. Duk wanda ya sanya duniya ce gabansa, ya fifita duniya akan alkiyama, ba shakka idan aka je kiyama wallahi sai ya walakanta idan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah ce kaga wanda yayi aiki dan kiyama, yake nuhin duk abin da yake dan ya samu dacewa. Ka san fa akwai wanda shi baya taba tunanin makomarsa gobe kiyama. Shi bai san wai bai ma tunanin wai shi in ya tafi kiyaman nan wai wani gida za a kai sa. Tunda dai Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri, to shi yana cikin aljannatin kuna sa'ira bai sani ba. Kuma ana buƙatar mai imani ya zamanto ko da yaushe da ya damu da gidan da Allah zai kai sa a gobe alkiyama. Shin kana cikin 'yan aljanna? To ƙara dagewa da aikin da Allah yake son na aljannan don ka tabbata a ciki. Aikin ka da kake aiwatarwa ya ci karo da aikin 'yan aljanna, me ya kamata kai shine ka daina wannan aikin, ka dawo ka bi aikin da 'yan aljanna suke yi, shikenan kawai. Allah ce wa man arada al-akhirah, wanda yake nufin lahira da aikin da yake yi, Allah ce wa sa'alaha sa'yaha, bai zauna ba kawai yana gurin aljanna a zuciya, yayi aiki tukuru, ya jajirce, ya aikata muna aiki. Allah ce wa huwa mu'minun, bayan aiki da yake aiwatarwa kuma ga tsabar imani da tsantsansa a cikin zuciyarsa, Allah ce fa'ula'ika kana sa'yuhum mashkura. Ire-iren wa'annan mutanen ne Allah ya ce aikin suka aikata abun godiya ne, Allah zai sakanka musu don yaba kyauta tukuici sun yi, kuma Allah ya gani, Allah zai ba su aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Amma dole jama'a sai ka yi aiki. Imani kadai bai wadatarwa, sai ka tsaya tsantsagwaron aikin ka yi sa wallahi. Kar ka sa aljanna a ranka kawai baka aiki. Dole wannan na daga cikin rishin fahimtar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma mummunan zato wa Allah. Mutum ya ta tunanin fa Allah ya sa shi aljanna, kuma idan ka ce wane kana son aljanna, wani aiki kake wa aljannan? Babu. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin Adda'u wad-Dawa yake cewa duk wanda yake son aljanna baya aiki, ya kamata a kai sa likitan mahaukata a bincike sa. Ɗai yake da mutum da yake son ya ce mutumin da yake son ya samu ‘ya'ya, mutum ne yake son ya samu ‘ya'ya amma bai yi aure kuma bai zina, bai da aure kuma bai zina, kuma yana son sai ya ce muku a ku jira in Allah da nan da wata 3 ni ma zan samu ɗan ɗa, kuma bai da fa mata kuma baya zina, dan Allah ya mi za ku ɗauke shi? Ya ce maka shi za a aiha masa ɗa, bai da matar kuma bai taɓa zina, bai zina, kuma ya ce maka nan da wata 3 za a haifa masa ɗan ɗa. Haka sai ka ce a ɗari mai shigo. Mutum ne ce yana son kuɗi, yana son ya tara kuɗi, ya dinga ya zamanto cikin masu kuɗin Nijar, amma kuma ba wani kasuwanci da ke, kuma baya zuwa kasuwa, bai kasuwanci, ba abin da yake sayarwa, kuma bai zuwa kasuwa. Ya zauna dai kullun ana zaune a ɗora wannan, in ta sabka a ɗora sabuwa, in ta sabka a ɗora sabuwa, amma ba wani aiki da yake yi. Kuma son yake fa in aka tashi lissafa masu kuɗi har ma ya ce fa arama in na samu kuɗi ka dinga tahiya aikin hajji kenan. Wa wallahi a iska ne. An yi wani mai kuɗi, an yi wani mai kuɗi, wato shi kullum cikin tsabar nema yake, ba lokacin da yake na gashi zaune zaman banza. To akwai wasu matasa, wasu samari unguwarsu, fadar sahi daban, ta rana daban, ta yamma daban. To bawan Allah ne in ya biyo da mota Sai ya gada sai ce Alhaji Musa, sai Alhaji muna zuwa, suna ma'ana suna nan baya gare su su ma fa. Sai ya ce gona ba? Eh. A nan dai ba za a samu abun da na samu ba, dan dole sai ai mi. Turidu najaha wa lam tasluk masilakahu inna as-safinata la tajri ala al-yabasi. Yace kana son ka zamanto wane amma baka kama hanyar zama wane ba. Yace ji da kyawu, jirgin ruwa bai tafiya saman kwalta, jirgin ruwa baya tafiya saman kwalta. Haka ne, Allah ya datar da mu. To shine Allah yake cewa fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, aikin da suka aiwatar abun godiya ne, Allah zai sakanka musu da aljanna. Haka Allah yake cewa afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fa huwa laqihi kaman matta'nahu mata alhayati dunya thumma huwa yawm alqiyamati min almuhdari. Shin misalin yanzu wanda muka masa alkawali na gaskiya cewa in ka kyautata aikin ka kai dan Allah, Allah zai baka kyakkyawa shine aljanna, kuma za ka haɗu da wannan abun. Sai Allah ce kamar matta'nahu mata alhayati duniya, yanzu kawai ɗaya yake da wanda shi kawai baya da tunanin lahira, duniya ce a gabansa, kuma muka jiyar da shi duniyar, muka ba shi duniyar. Allah ce sannan kuma a ranar tashin kiyama yana cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala zai halartar da su a cikin wuta, Allah ya kare mu. A suratu Ali Imran Allah ya ce afaman ittaba ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah. Yanzu shin wanda ya kama tafarkin da yake neman yardan Allah a ciki ɗai yake da wanda duk abin da za shi sabon Allah ne? Yanzu wanda yake ƙoƙarin ya dace da ayyukan alkhairi yana yi da ikhlasi. Kai wallahi jama'a akwai masu yi don Allah, ka ta roƙon Allah ya arzuta ka da yi don Allah. Ɗaya daga cikin magabata yana gwamnan, yana shugaban ƙasa na wannan lokacin, akwai wani abu da ke faruwa, duk wani talaka malam kawai sai ya taso subahin sai ya tarar da buhun alkama da gwangwanin mai a bakin gidansa, ba a baitin malin ƙasan ba fa, a cikin dukiyar da Allah ya masa. Aka ta bincika wai a gano wa ke wannan aikin, aka rasa ganewa. Ƙarshen al'amarin radda Allah ya masa rasuwa, da aka zo ya masa wankan gawa, sai aka ga gabarsa guda ta ɗan yi tagara saboda ɗaukar kaya, kuma alhali shine shugaban ƙasa a wannan lokacin. Sai aka ban cewa ashe duk aikin da ake na hidima wa al'umma shi ke yi. Umar ɗan Khattab Allah ya ƙara masa yarda ya ce ba a taɓa rigangantun aikin alkhairi ba ba ce Abubakar Siddiq ya rigaye ni a kai. Ya ce wata rana ina kewayawa cikin garin Madina, sai na ga wata mace a gehen gari, sai na tarar da wata mace a gehen gari tsofuwa ta manyanta. Sai nake tambayar ta, take cewa ai ita 'ya'yanta sun rasu wajen yaƙi, sun yi shahada. To ya ce Mamman yanzu ya ake yi kina samun abu? Ta ce akwai wani bawan Allah da ke kamun abinci. Waye? Ta ce tsakaninmu ne da shi, kuma tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Yayi a ya ce to bari ni ma na dinga ka. Ta ce ina, ai ya riga ya ka. A kullun ya zo da abincin sai ya tarar wancan ya riga ya sa. Ya ce kai sai na gano wa ke yin wannan aikin alkhairi. Aikin alkhairi fa ne baya son a nuna, kawai ɓoyewa yake. Umar ɗan Khattab ya ce na rantse da Allah sai na gayo ke wake wannan aikin alkhairi. Ya zo ya tarar da tsofuwan an kama mata abinci, an kama mata furin abu abun da rufa, ga kuma an share mata ɗakinta, an gyara mata gidanta. Abin ya bashi mamaki. Ya ce yau kanmu, ya ce yau dai da ikon Allah sai na gano mai yin wannan abun. Ana haka sai ya haye wata bishiya, wata itaciya, ce sai ya ga wani mutum ya lulluɓe jikinsa, ya rufe huskarsa, ba ma ya son a gansa. Ya ce sai na dira a kansa, ina dira a kansa, da yake kasan Umar akwai haiba kuma ga ƙarhi. Ya ce ina dira a kansa, da na buɗe wasu sai na ga Abubakar Siddiq ne. Ina dubawa sai na ga Abubakar Siddiq. Na ce yanzu Abubakar nan ma ba za a ɗan bari ba mu ɗan samu ma mu samu wannan ladar, ta ko ina kun tare, ta ko ina kun tare. To haka ake son mutum ya zamanto yana ƙoƙari a cikin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'maluhum fi fahum ya'mahun. Sai ce ulaika alladhina lahum su'ul azabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. A Yunus Allah ce innal ladina la yarjuna liqa'ana ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. Duka dai wannan ayoyin Allah yana nuna cewa akwai bambancin tsakanin wanda zai yi aiki don Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wanda zai don neman ya rayuwa. Allah ya ce akwai bambanci. Aya ta kusan ƙarshe a Nisa'i, Allah ce: "Man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira." Duk wanda yake son lada, yake yin aiki dan dai a yaba su a duniya, to Allah ya ce ji da kyau, Allah shine wanda ke yabawa a duniya kuma da kiyama. In duniya kake buƙata, sai Allah ya baka. In kuma kiyama kake so, Allah ya ce zai baka, domin da duniyar da lahira duka a hannuwa suke? A hannun Allah subhanahu wa ta'ala suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Haka Allah ke cewa: "Wa ma lahum fil akhirati min nasib." Ba sa da wani rabo a gobe alkiyama. Ya Allah, ka sanya muna cikin masu rabo a gobe kiyama. Sai Allah ya ce:
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya ce: "Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum wa inna adh-dhalimina lahum 'adhabun alim." Allah ya ce: "Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah." Shin ko su mushrikan Makka, kafirai, suna da ababen bauta da suke shar'anta musu addini, suke halitta musu halal, su haranta musu haramun? Shin suna da wani ubangiji da yake shar'anta addini? Am lahum shuraka, shuraka ana nihin aliha, ko suna da wasu alloli ne? Shara'u lahum min addini, suka shar'anta musu wasu ababe a cikin addini. Aka ce an shar'anta wani abu, shine a ce kayi kaza halal ne, kamar kaza haramun ne. To Allah ce ko suna da wasu ubangijin ne, wasu ababen bauta da suke shar'anta musu addini? Shi yasa duk duniya babu wanda yake shar'anta addini sai Allah subhanahu wataala. Shi karan kansa annabin Allah biya wahayi ne ake masa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzon Allah zai faɗa, wallahi wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, mun fahimta? To Allah ya ce wai am lahum, tambaya ce Allah yake yi, wai shin ko suna da ababen bauta da suke shar'anta musu wani abu na shari'a, su halatta musu halal, su haranta musu haramun? Kusa akwai mutane da suke halitta ababe, akwai masu haranta ababe. Duk wanda ko da mutum ne, duk zamansa malami, in har zai halitta abin da Allah ya haranta, to ya zamanto abin bauta. Duk wanda zai haramta abin da Allah ya halitta, ya zamanto abin bauta. Ba wanda ke cewa abu kaza halal ne sai Allah, ba wanda ke cewa abu kaza haram ne sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ka ce abu kaza halal ne, to akwai buƙatar ka kawo dalili. Sai dai kuma ƙa'ida ta malaman usulu suka ce al'aslu fil ashiya'i al'ibaha, asali cikin tushen komi halal ne, sai abin da musulunci zai ce haramun ne. Jiya na faɗa cewa ababen da Allah ya halatta muna sun fi ababen da Allah ya haranta muna. Abin da Allah ya halatta muna mu yi ko mu ci ko mu sha ko mu mu'amala da shi sun fi, sun linka so a fiye a ƙilga bisa da abin da Allah ya ce kada mu yi. Jama'a, mun fahimta? To daman ai kuma kullun hikimar Allah ya ce a yi ko a bari, don Allah ya jarrabe mutane ne. Shi karan kansa Annabi Adam da Allah ya sanya shi aljanna, da aka halitta masa komi, aka ce shi na da komi, duk abin da yake buƙata. In aka ce komin, komin ne malam fa. In ka ji Allah ya ce komi, to komin ne fa. Sai aka ce abu guda kaddi ya yi, an haranta masa shi, shine kar ya ci wannan itaciya. To kuma kullun in ba ka nemi taimakon Allah ba ko, to ba abin da shi ɗan yake ƙawata wa mutum sai abin da Allah ya haranta masa. Yanzu fa wani Za ga yana bibiyar matan banza, yana bibiyar matan banza. Da za a zo a aza wa'annan matan banzan da yake bibiya da matarsa ta aure, sai kaga wallahi azim duk abin da ake nema na ɗiya mace Allah ya baiwa matarsa. Da za a zo a aza, to ko a lalabe mutum ba zai ɗauki waccan kucakar da yake bibiya ba. Amma saboda rashin sanin ciyan kai da rashin sanin alƙibla da kuma irin rashin sanin waye Allah, kasan Ibn al-Qayyim ke cewa na daga cikin abin da yasa dan Annabi Adam yake samun Allah saboda bai san waye Allah ba. Na daga cikin abin da ke sa ɗan Annabi Adam yake saba ma Allah saboda bai san Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yace daga cikin sifar mutum ya gane cewa shi mai jin tsoron Allah ne, akwai imani a zuciyarsa, ka samu dama ta sabon Allah sai ka auna za ka yi, sai ka tuna cewa fa kana iya kana cikin wannan aikin ko ka mutu fa an samu matsala. Kuma yanzu duk abin da ka aiwatar na ibada na alkhairi ya tashi a tutar babu, domin innamal a'malu bil khawatim, ana dubin ƙarshen al'amarin ne. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. To Allah shine wanda yake shar'antawa. Allah ya haranta masa cin wannan itacen ne don a jarraba sa. To Allah ya sanya halal da haram ne saboda Allah ya iya bambanta. Allah ya sani, amma don a gwada mutane, saboda ababina na ibtila'i na jarabawa. Sai Allah ce walaula kalimatul fasli, ba dan da kalma kaddarar Allah subhanahu wa ta'ala ba cewa za a wa mutane hisabi, ita ce kalimatul fasl, kalma ta rarrabewa ta za a wa mutane hisabi. In aka ce hisabi fa shine a auna aikin kowane ɗan Annabi Adam, ladarsa da kuma zunubinsa. Kuma Allah ya binciki kowane ɗan Annabi Adam daga radda ka balaga zawwa mutuwarka, sai Allah ya tambaye ka. Kuma Allah zai a tambaye kowannenmu akan ababe guda biyar, sai kowa yawan Allah bayani su. Wallahi ba wani mutum da zai tsaya gaban Allah a filin kiyama da za a yi masa hisabi face sai an tambaye sa akan ababe guda biyar. Abu na farin, za a tambaye ka rayuwarka gaba ɗaya, a ina ka ƙarar da ita. Allah zai tambaye ka samartakarka a matsayinka na saurayi, a ina ka ƙare samartakarka. Allah zai tambaye ka lokacinka, mi kai da shi. Allah zai tambaye ka kuɗinka, a ina ka samu kuma a ina ka sanya. Allah zai tambaye ka damarka, farag, mi kai da wannan damar. Rayuwarka gaba ɗaya a matsayin shekarunka gaba ɗaya za a ɗauka a yi maka hisabi a kan shekarar ka 60 a duniya. To duka a wannan rayuwar mai kai na a zo a gani a cikin addinin Allah? Wace irin gudunmuwa ka bai wa addinin Allah? Wani ci gaba ka kawo wa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka san akwai wanda shi tun da yake Malam Jabir ba taɓa karuwa da shi ba ta kowane ɓangare. A cikin malamai ana samun wa'annan, mutum ya yi karatu amma ba wanda zai karuwa da shi. Cikin masu kuɗi ana samun wannan, Allah ya ba su kuɗi shi kansa bai ci ba, sai dai shi ta gadin wannan kuɗin ya mutu a gadi. Su suka fi yawa ko? A cikin masu fikira akwai wanda Allah ya ba su tunani amma bai taɓa ba wanda ke amfani da wannan tunanin nasa ba, kuma abin da ya kawo na ci gaba da al'umma. To Allah zai tambaye kowanne rayuwarsa. Sannan kuma Allah ya tambaye ka ƙurciyarka, matsayinka na matashi, lokacin da kake matashi kana saurayi, wani abu ka gabatar wa Allah? Shi yasa kaga duk duniya abin da ake ruɗa an fi so a kama matasa, da an samu matasa to an ƙare. Yanzu duk inda ake wata baɗala za ka tarar da matasa sun fi kowa yawa. Duk inda ake wani saɓon Allah za ka tarar da matasa sun fi kowa yawa. Kuma haka duk inda ake aikin Allah za ka tarar da a yanzu matasa sun fi kowa yawa. Haka ne? To amma dai kullum na Allah ƙaranci suke yi. Kuma kowa sai wa Allah bayanin kuɗinka, ina ka samu kuma ina ka sanya, a ina ka samu kuɗin, ta wace hanya ka samo su, sannan kuma mi kai yi da kuɗin. Mun bai tambayar ina ka samu, wace hanya ka bi ka samo kuɗin, to kuma a ina ka sanya su.
Ina rantse muku da Allah da babu wani ubangiji bayansa, duk me gaki da mutum ya sanya ya shiga ya yi kallon Izzar So, na rantse da Allah sai kawo Allah bayani. Duk wani seri da ka sabko da kuɗinka, kuɗin da ka je ka wahala ka yi ƙwadago ka samu, ka sauke wata Hausa Indiya ka kalla, billahi alladhi la ilaha illa huwa, gaban Allah sai kawo Allah bayani. Duk abin da ka kalla, gasa akwai wanda fa in ana ƙwallo fa shi arama live yake kallanta a portable, live yake kallanta, direct yake kallo, amma bai taba kallon wa. In ya ga wa sai ya shi ga na ustazai ne, shi ba ustazu ba ne, sai gane ba ustazu ba ne in aka danna sa cikin jahannama. Allah ya kare mu. Wallahi sai kawo Allah bayani. Lokacinka gaba ɗaya sai kawo Allah bayani ina ka ƙara lokacinka. Duka idan aka fidda sallar da muke yi gaba ɗaya, in an jima a masallaci minti 10, to minti 10 so 5, minti 50, ba a yi awa ɗaya ba. Allah ya maka awa 24 a wuni, sauran awan nan 23 sai kawo Allah bayani na ƙarasa da su. Sai ka tarar da mutum ya share awa 3, Malam Jabir, na kallon ƙwallo. Na rantse da Allah bai iya ɗaukar littafi ya minti 5 yana karatu, amma awa 3 har da faɗa an tare masa, wai shi wai an tare masa, har da ba ɗan ƙwallon faɗa ho yayi rate bai sabi ba. Yau ba ka je ka sanya kai. Allah za ka wa Allah bayani. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu wanye lafiya. To Allah ce walaula kalimatul fasli, ba danda ƙaddarar Allah da ya hukunta cewa ba za a taɓa kowa ba a duniya, zai yi mutane istidraji sai an je kiyama a yi ma kowa hisabi. Allah ce laqudiya bainahum, da tuni Allah ya musu azaba, saboda Allah ba abin da ya tsana kamar ya ga ana bauta wani wanda ba shi ba. Ba abin da Allah ya tsana kamar Allah ya ga ana bauta wani wanda ba shi ba. Allah ya tsani wannan. Zunubi ne mai girma, kuma na cikin abu guda uku masu halakarwa, kamar da manzo Allah ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci ababe guda bakwai masu halakarwa. Abu na farin da annabin Allah ya ambata sai ya ce ashirku billahi. Abu na farin lamba wanda yake halakar da mutum a rayuwa, in kana saka ga mutum ya halaka, shine shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin ban haushi, abin ban takaici, mafiya yawan mutane yanzu sun zamanto mushrikai. Mafiya yawan mutane sun zamanto mushrikai. Ba ka gane mutane na da imani ko mutum na da imani sai Allah ya jarrabe sa, sai gano ashe mushrikai ne. A ranar ba mu yi bayanin cewa ba akwai a wani gari da wani malami yake ba da magani da sunan malanta, duk da ba malami ba ne, zindiƙin arne. Alan Jabir, ta kai abun akwai inda fa su abun ya faru da su, sun je neman magani, dabbar malam shi wannan arnan zai sa a yanka a baiwa mutum jini ya sha. A baiwa mutum nan garin akwai wanda ke bani labari ce shi ya san matar da Allah ya bata ɗiya guda biyu, yaran ba su saurin aure ba, sai ta ga wani cikin 'yan nazuru fa, 'yan nazuru ta gansa, take cewa a yi maɗiyan addu'a saboda su samu su yi arme. A ƙarshe kawai ya yi lalata da yaran, kawai ya wucewa ta yi, saboda uwar sakara ce. Ya ce dole maganin da za a yi sai an samu sai an yi kwanciya da su, kuma ya kwance kaya ne ya wuce, wallahi ya barta da aiki. Kai mutane fa mafiya yau akwai fa yanzu da mutane da sunan malamai kuma suna kira zuwa ga da'awar sunna, sai ka ce ai a ce wai addu'a sai ka zo an yi maka kuma sai ka biya, ai akwai wani laƙani, wai akwai wani laƙani da ita malama take da shi ko malamin yake da shi. Hatta ka fa yanzu malam Jabir, cikin ahlus sunna mu fa akwai wanda istikhara ma sai ka zo a yi maka. Istikhara sai ka zo a yi maka, a yi maka salloli, ko kuma mutum ya zo wajen tambaya ce malama yana da tambaya ko malam yana da tambaya a baka za, sai a ce to je za a yi maka istikhara. Wai shi malamin shine zai tashi cikin dare yayi adadin akwai rako'in da zai yi, sai ce ai ya gano maka abu kaza. Tare ce da Allah, duk mai wannan aƙidar ya rabu daga musulunci, wallahi kahiri ne. Ba na tantama akan kafiri ne. Kai ba in ka tsaya kana tantama kafirci kai ma ka kafirta. In ka tsaya kana tantama kafircinsa, kai ma ka kafirta. Saboda malam ya azan bihi Allah ne, abin da Allah bai yi umarni da shi ba, ana raba Allah da bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda aka ba mu labari Shi malami ne, yana karantarwa, yana da'awar sunna, yake wa'azi. Ƙarshe Allah ya jarrabe sa da rashin lafiya, aka yi magani ba a dace ba. Me ya faru? Dangin suka ce masa dole wannan abun fa kayan gida ne, sai an yi masa girka. Kayan gida ne, sai an yi masa girka. ‘Yan uwan suka ta masa nasiha, wane ka kiyaye, shirka ce, kafirci. ‘Yan uwan ke cewa a'a, ai in ba an yi girkar ba to ba za a samu sauƙin al'amarin ba. A ƙarshe malam an lulluɓa masa wannan zanen kahircin, Allah ya karɓi rayuwar shi, ya ci gagarin kunan. To kullum mai imani shi ba in zai abu da dubin cewa ba kad a je ta wuce a ciki. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce wa inna zalimina lahum azabun alim. Tabbas azzalimai suna da azaba mai raɗaɗi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ya ce tara zalimina mushfiqina mimma kasabu. Zaka ga kai annabin Allah ko kai mai sauran karatu, azzalimai mushfiqina mimma kasabu, suna tsorace a ranar tashin kiyama game da abin da suka aiwatar, game da abin da suka aikata a duniya. Idan aka tashi alkiyama, duk wanda ya yi zalunci, duk wanda ya yi kafirci, duk wanda ya yi shirka, duk wanda ya ci haƙƙin wani a rayuwa, to idan aka je kiyama Allah ce mushfiqina mimma kasabu, suna cikin tashin hankali game da uban tsoro bisa abin da suka aiwatar a duniya. Saboda dole sai Allah ya musu hisabi. Duk wanda ka ci dalarsa a duniya, idan aka je kiyama wallahi sai ka yi amanta. Duk wanda ya aminta da kai ya baka amana ka ci amanar, idan aka je kiyama sai ka mayar masa. Allah shi yahi muna. Jama'a, lahiran nan akwai bayani wallahi. Lahiran nan akwai bayani. Wasu ka iske wai a ɗauki matsayi haƙƙin al'umma a ɗora ka, a ɗora ka haƙƙin al'umma, kuma ka zo ka waware kuɗin al'umma. Yanzu misali a Nijar, ƙiyasin gwamnatin nan aka ce mu miliyan 25 ne. To ko da Kwaldef ko take ko ƙungiyar da take bin kiɗo masu laifi, ko da bata amso kuɗin ba ka sha a nan. Idan aka je ƙiyama, duk wanda ya ci kuɗin ƙasan ɗan Nijar, ɗan Nijar kinan miliyan 25 za su so gaban Allah su kawo ƙararsa wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma na rantse da Allah sai ka karɓi kira. Ba ruwan Allah da fartikin ku da riga ta kariya. Nan duniya kake da farci da riga kariya, gaban Allah kai horar hula ce. Dole ka zo ka amshi tambaya, kuma dole ka fiddo kuɗin. Idan ka zamanto baka da aikin da baka da lada, ziniban wa'annan za a ɗora a tura ka jahannama. Allah ya kare mu. Daga tun wuri ma ku maido kuɗin mu wallahi, muna ba ku shawara tun a duniyance ku maido kuɗin mu wallahi. Ta yi watakila mun yahi, amma in aka je kiyama wallahi duk wanda ya ci lamu ba yahi ba. Yanzu fa wani na can ƙauyen su, ruwan da zai sha fa, ruwan da zai sha Malam Jabir, wallahi al'azim ruwan da zai sha babu. Akwai garuruwan da fa yanzu cikin azumin nan wallahi al'azim mata ƙarfe 1 na dare suke tafiya rijiya. Ƙarfe 1 na dare ake tafiya rijiya don a samo ruwan da za a yi amfani da su gobe. Kai yanzu duka ka tattare wa'annan kuɗin wa'annan bayin Allah kai sama da su. Akwai garin da fa wallahi hanyar tahiya babu. In ka tafi ire-ire wa'annan 'yan bariki su arama suka je sai an sha mutum bikitago saboda gajiya, ciwon baya wallahi. Hanyar ba ta yi, hanyar ba ta yi. Duka ka tattare kai sama da su. Ilimi da kiyon lafiya, yanzu ka je likita ka ga abun mamaki, sai ka zo allura ma sai a ce maka babu. Wai gam kin da za a sa gam wai sai a ce maka babu. Duk kun tattare kuɗin nan ku yi sama da su wallahi. Gama wannan ta banza, gama wannan fa a ce maka babu. To ina kuɗin ƙasan da ake hida birje da ake sanyawa na ƙasa, an yi sama da shi. Kuma wani abun ban haushi da yake bani ko a wannan ta ƙasar, duk in aka ce maka mutum ya kai matsayin DJ ko secretary a ƙasar nan, yana da wuya ya shiga aljanna wallahi. Ko san dalili?
Da kuɗin ƙasar nan ake biya su wa'annan ma'aikatan. Amma abin ban haushi, ka zo ka iske su ƙarfe 8 babu kowa biro. Ƙarfe 8, akwai wanda ba sai ƙarfe 10 ya zo biro, ƙarfe 10 na sahe, ana shiga aiki ƙarfe 8. Wadda jama'a, Allah shi ruha mana asiri, lahiran nan akwai bayani. Allah ce to taral ladina zalamu, taral zalimina mushfiqina mimma kasabu. Zaka ga azzalamai mushrikai a ranar tashin alkiyama suna tsoraci game da abin da suka aiwatar, saboda hisabin da zai biyo kuma da azabar da Allah za shi musu. Sai Allah ce wa huwa waqi'un bihim, ba shakka wannan hisabin dole sai ya abuka a kansu, sannan kuma azabar sai Allah ya musu ita. Sai ce wallazina amanu wa amilus salihat, amma masu imani da suka aiwatar da aiki nagartacce a duniya, Allah ce fi raudatil jannat, suna cikin raudat. In gaji an ce rauda, wato shine gona mai itace da yawa. Kuma sai aka ce raudatil janna, wani lambu na gonaki, suna cikin wani lambu na gonaki. Wanda ke ciki yana ganin abin da ke waje, amma wanda ke waje baya ganin abin da ke ciki. Ita fa aljanna in kana ciki kana ganin abin da ke waje, amma wanda ke waje baya ganin abin da ke ciki. Sai Allah ya ce lahum ma yasha'una, su wa'annan masu imanin ko Allah ya sanya muna cikin su, Allah ka sanya muna ciki. Allah ce lahum ma yasha'una, suna da duk abin da suke buƙata cikin aljanna. Ma yasha'una, lahum ma yasha'una, duk abin da suke so Allah ya ce mun tanada musu. Kayan furi da aljanna babu wanda zai saya. E ba kuma wallahi ba a samu su taki na can aljanna, ba su da takiwa, ba wani angire da ake samu su na lokacin da nasu bai yi ba. A su san lahiya launi, ba sa wasa wani rashin lafiya. Duk abin da kake da buƙata a aljanna Allah ya ce akwai. E, ga ruwa ƙorama gare ka ta madara da ta zuma, ga ruwa farare tes, kuma ga ta giya. Kuma Allah ya ce giyan fa ba ta sawar maye, ba ta sa mutum ya bugu. Ga wildanun mukhalladuna an aje maka. Daga ciki abin da fi komi daɗi shine yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah bai ƙara hushi da kai har abada. Sai Allah ce lahum ma yasha'una inda rabbihim dhalika huwa al-fawzul kabir. Allah dhalika huwa al-fadlul kabir. Allah ce wannan shine rabo mai girma. Allah ya bayyana mutum aljanna, Allah ce shine rabo mai girma. Sai Allah ce ya ta ƙarshe.
ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا. إن الله غفور شكور.
Allah ya ce zalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu alladhina amanu. Wannan fa busharar mai girman ita ce abin da Allah yake wa bayinsa nagartattu masu imani albishir da shi. Shi ne cewa ka yi haƙuri da duk yadda za ka samu kanka a rayuwa, amma kada ka yarda ka yi asarar imaninka, domin idan aka je alkiyama Allah ce fi rawdatil jannat, kuna cikin ko muna cikin wato lambuna na aljanna, ga dausayi ne na aljanna, duk abin da kake buƙata Allah ya ce akwai. To Allah ya ce wannan fa abin ne aljannar Allah yake wa bayunsa albishir da ita. Shi fa Allah shine wanda ya jibinci lamarin gina aljannan nan, ba wani da ya kama ma Allah wajen gina ta. Kuma abin da zai ƙayatar da mu ako game da aljannan nan, Allah ya sanya ta lubnatun min zahabin wa lubnatun min fidda. Eh, lubnatun min zahabin wa lubnatun min fidda. Bulon da aka gina aljanna ba wani injiniya da zai zo ya ce bata ginu ba. Wallahi Allah ne ya gina kayansa da kanta da kansa. Birgin zinariya da azurfa, haka Allah ya tsara aljanna. Birgin aljanna zinariya ce da azurfa, da shi Allah ya gina aljanna. Da kuma aka ida sai Allah ya sanya irin wuraren shaƙatawa, ka sanya 'yan tsakuwa, diamond ce aka shimfi aka watsar, diamond wannan fa diamond aka watsar. Sannan kuma a aljanna Babu wanda zai kai ɗinki wajen tela balantana masa foran debu. Babu wani tela da zai yi foran debu a aljanna. Duk tela ya ta yi hutu. Duk wani tela a duniya malam ya ta yi hutu. Kowa ya ta yi hutu. Abin da kake da buƙata na tufafi, Allah ya tanada maka. Yadin Allah ya sanya akwai. Iya matsayin, iya kuɗinka, iya shagalinka. Kai fa da za ka ga mutum da riga da tufafi cikin aljanna, sai ka ji rigar ta birga ka, nan take Allah zai sa maka komandikin wannan rigar, kuma har ta shiga jikinka an ƙare. Wallahi kana ganin abu ya birga ka kawai, kai ma an baka shi an ƙare. La ilaha illallah. Kai, Allah ya kai mu aljanna da rahamarsa. Amma wallahi akwai ciye-ciye da shaye-shaye. Kuma abun ban al'ajabi ko ba wanda zai ce ta ce ya ci ƙarfin cikinsa, ko kuma an samu matsalar olsa, yana da olsa, wannan abu bai masa komi na maka cikin aljanna. Babu wani likita a aljanna, babu likita fa, babu likita balantana a maka ordonance. Babu. Kowa ya ta yi hutu kawai, ka more, ka ci kaji ka sha madara. Wallahi ka ci kaji ka sha madara. Allah ya kai mu. Ka san madara ai yanzu madarar shugaban ƙasar nan yake sha fa ba ɗaya take da madarar muke sha ba fa kai. Ba ma shinkafar nan fa da yake ci ba irin tamu bace fa. To walillahi al-mathalul a'la. Ya kake tsammanin a ce ga arin abin da Allah ya tanada wa bayinsa nagartattu masu imani? Ai abin da ba za a iya baka labarin ba sai dai in an shiga ko. Shi yasa ina jin tsoron fa Malam Jabir, in aljanna su kai karan malamai gaban Allah, saboda bayanin bai fito fili ba, saboda aljanna ba iya kwatanta musu ita gaba ɗaya. To Allah ya samu wanye lafiya. To kuma lokaci yayi ko ayar bata idu ba kenan. To gobe sai mu tashi akai in Allah ya kaddara. Muna fatar kaga za mu kwana cikin aljanna kenan insha Allah. Mu haƙura mu kwana cikin aljanna. Allah ya datar da mu. Abinda mun ka faɗa zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Muna tawassuli da wannan ibadar da muke ta azumi, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya gafarta mu iyayen mu kurakuran su. Allah ya ruba mana asiri duniya da alkiyama. Ya Allah, duk mai son ganin bayan mu, Allah nuna masa bayan mu a masallaci. Ya Allah, ka samu wanye da wannan duniyar lafiya. Allah ka ƙara mana ikhlasi a cikin ayyukanmu. Ya Allah, ka raba mu duk abin da za mu yi na riya. Allah ka haɗa mu da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.